Labarina Hausa Novels.
Assalamu alaikum ‘yan uwa masu sauraro. Da fatan za ku biyo ni sannu a hankali domin mu ji wace ce mai kwaɗayin mazan nan dai. An danne ni da wani farin abu. Wani kyakkyawan saurayi na zaune a gefena ya zuba min ido. Ban ce masa kanzil ba, shi ma bai ce min ba, sai miƙewa da ya fita bai jima ba ya dawo. Bismillahirrahmanirrahim. Mai kwaɗayin maza. Ya fita bai jima ba ya dawo ya ce min sannu. Ɗaga kai na yayi murmushi ya ce jikinki ya ƙi ɗaukar allura ‘yan mata, alamu sun nuna iyayenki ‘yan tauri ne. Ni dai ban ko ɗaga kai na kalle shi ba domin na san ba za ta ɗauka ba, ko rashin lafiya nake yi mariƙiyata Nana sai dai ta bani magunguna, amma jikina baya huduwa baya huduwa. Wannan dalili yasa ko asibitin garinmu ba sa karɓata. Shafa fuska ta yayi ya ce beauty, yau za a sallame ki. Ina zan kai ki? Sai yanzu na tuna da abin da ya fito da ni. Ya sake yi min murmushi ya ce ki faɗa min mana. Kawai sai hawaye ya zubo min na ce ni ma ban sani ba. Maimakon na ga saurayin ya damu kawai sai na ga ya yarfa hannu ya ce okay, bari a sallame ki sai na kai ki gidana. Haka kuwa aka yi, ana sallama ta ya tafi da ni gida. A nan ne na gane ashe duniya ta cika da 'yan iska. Cikin dare na ji mutum yana laluba ta, ban san ya aka yi ba, ni dai da safe na gan shi fuskarsa a kumbure. Na tambaye shi meye sai ya ce min babu komai. Sai da muka yi haka sau huɗu sannan da kaina wata rana na tashi ina jin Prince yana kwance ya zuba wa silin ido ga ƙoshi ga kwanan yau. Kawai sai ji na yayi a jikinsa ina kuka. Ya ɗago da sauri ya ce min lafiya? Ya ce ki faɗa min inda zan kai ki ga danginki. Kin ƙi. Ni dai ban kula sa ba. Na fara shafa wandonsa ina nishi ina lasar ƙasan nipples ɗinsa da bai sa mawa riga ba. Take ya saki wata ajiyar zuciya duk da a tsorace yake bai ƙi tayina ba. Ya rinƙa ƙwaƙulata yana caka min yatsansa ina ta ambaliya, ni ma ina tsotsarsa. Da haka muka gamsarwa da juna sha'awa. Tun daga wannan rana muka ɗinke ni da Mahmud. Wata rana muna zaune da shi ina shan dick ɗinsa yake ce min yaushe za ki tafi gida mu yi aure? Dariya nai na ce ni ba zan yi aure ba. Ya dube ni da sauri ya ce why? Na yi ajiyar zuciya ina kallon wata 'yar fim tana acting. Na yi ajiyar zuciya ban taɓa jin sha'awarsa ba amma sai na ce masa fim nake so na shiga. Dariya yana ƙare min kallo ya ce kuma fa za ki yi kyau, kar ki damu, zan cika miki burinki da alƙawarin za ki bar ni na shiga cikin salkarki na sha ruwa sosai. Kafe shi na yi da idanu ina murmushi da ni kaɗai na san nufinsa. Hakan nan na ji jikina ya ɗauki rawa kamar ana saukar min da wahayi. Haka nake jin wasu kalamai suna giftawa a kunnena. Sai na kashe ki, sai na sha dodo jininki kamar yadda na shayar da shi na mahaifinki. Sosai jikina yake rawa, tsoro ya lulluɓe ni duk da kasancewar Mahmud tantirin ɗan iska amma yawunsa yana da zafi wajen addu'a. Take ya rungume ni yana tofa min ayatul kursi cikin abin da bai wuce 20 minutes ba. Jikina ya saki bacci ya ɗauke ni. Ban san abin da ya faru ba sai washe gari da na tashi da asuba yake ce min na yi wanka. Na yi wanka, na yi sallah, ya kawo min abinci na ci, ya bani rubutu na sha. Yana min sannu. Sai 10 ya fita bai dawo ba sai dare. Yana dawowa ya ɗauke ni muka fita. Wani guri muka nufa da ake shooting ɗin fim a nan garin Kaduna. Mun jima muna kallo kafin ya ɗauko ni muka dawo gida. Haka muka rinƙa yawo da shi tsayin kwanaki. Wata rana ina kwance a ɗaki ya shigo ya zauna a gefe na ya ce min albishirinki. Na amsa masa, ya yi dariya ya ce sauran ƙiris burinki ya cika. Yanzu muka rabu da producer ya ce na kai ki ya ganki. Akwai sabon aikin da zai fara, idan za ki iya ɗaukar role ɗin sai a baki ki hau kai, har ma na siyo miki fom amma kin san dole sai da sa hannun iyaye. So ni dai na ce ni ne yayanki, har ma na shiga na fita an shigar da sunanki cikin 'yan Kannywood. Sauran aiki ya rage gare ki. Wani irin ihu na yi na rungume shi muka dulmiya duniyar daɗi. Mun jima sannan muka saki juna. Muka sake ficewa a ranar ya je ya siyo min wasu fitinannun kaya na jan magana. Muna komawa ya yi min kyautar gidana na Kaduna da mota 206 daidai hawan mace. A cewarsa baya son a raina ni a Kannywood. Ai kuwa hakan ne ya faru. Da ke na je da mutuncina sai suka ringa girmama ni. Suka bani takarda na je na fara tilawar aikina. Aka yi shooting ɗin fim aka gama aka saki fim. Abin mamaki duk da kasancewa ta sabuwar jaruma da ta fara fitowa a fim ɗinta na farko mai taken Zamani. Sai fim ɗin ya yi kasuwar da shekaru 5 baya wani fim bai yi ba. Kowa zancen sabuwar jaruma Harmadan Ghana yake. Tun daga wannan fim ɗin tauraruwata ta ɗaga, nake tashe nake watayawa.
Ina danne manyan nerori bisa ɗaurin gindin Mahmud da ya kasa ya tsare a kaina da mutuncina. Baya jin kashe min ko nawa ne, hakan ce ta sa kowa yake tsoron taɓa ni a Kannywood, musamman da ke ban ba da fuska ba. Tun farko ƙawaye na biyu, Ruki da Zikop, su ma ɗin don suna nace min ne, musamman Zikop. Haka lokaci ya ringa ja cike da canjin rayuwa. A lokacin Yarima Harmadan ya banzatar da ni kamar ya manta da babina. Ina ta tsula tsiyata, amma Hundar bai bar ni ba, yana ta bibiyata. Sosai sautari yana juya min lissafin kaina, inda shi kuma Mahmud ya dage da yi min addu'a da magunguna, muna rayuwa kamar mata da miji. Amma na ƙi ba wa Mahmud dama ya san ni cikakkiyar mace, sai dai mu yi wasanni da tsotse-tsotse. Da farko bana jin daɗin hakan, amma daga baya sai aka kimsa min cewa kada na kuskura wanda ya san mace ko da matarsa ta aure ce ya fara sani na a cikin jinsin bil'adam. Tauraruwata za ta dusashe, dusashewar da ba za ta ƙara haskawa ba har abada. Wannan tunanin ya sa na ƙudiri niyyar cewa babu wanda zan sallama wa kaina sai saurayi sabuwar balaga. Duk da cewa ni na daɗe sama da shekara 5 ina sheƙe ayata. Shekara ta 3 a industry, na yi mutane manya daga sanatoci sai 'yan majalisar tarayya sai wasu manyan ƙusoshin gwamnati suke nema na. Kyaututtuka kuwa na ban mamaki ina shan su. Wasu sukan zo min da neman alfarmar aure, idan na ƙi sai su biye min mu yi tashar holiyar mu. Daga baya sai abin ya canza salo, duk wanda kwaɗayi ya kawo sa gare ni, ya raɓe ni, ya ɗanɗani danshin jikina, to kuwa sai dai uwarsa ta haifi wani. Ba wai mutuwa suke yi ba, a'a, za su kama jinya ne a rasa maganinta, sai su ɗauki shekaru masu yawa a haka kafin su daidaita. Haka ce ta kasance na haƙura da sauraron kowa, na tsaya iyakar mutum biyu, Honorable Hadi da Mahmud, kasancewarsu sun kasa taɓuwa. Safwan, wannan shine kaɗan kuma takaitaccen labari na. Na san tabbas kana so na, Safwan. Ka rabu da danginka da komai naka ka biyo ni, muna rayuwa cikin ƙila waƙala. Tabbas ni abar tausayi ce, amma ka fi ni zama abin tausayi domin ni gadar min akai. Kai kuwa so ne ya ja ka faɗa wannan masifar. Safwan, har yanzu dangin mahaifiyata suna bibiyata duk da sun san inda nake don muna yawan ganawa a mafarki. Sannan aljani Hundar yana nema na. Yanzu haka wata sabuwar masifa, cikin Yarima Hamdan ne a jikina. Wata zabura Safwan ya miƙe yana zubar da hawayen tashin hankali ya ce, me yasa kika yi min haka Hamdan? Harmadan, kin san cewa akwai wannan jimurɗar akan kika jani na rufta? Yanzu ya kike so ne? Miƙewa ta yi ta nufo shi, ita ma tana sharar hawaye ta ce, idan ka ci gaba da zama a nan za ka iya rasa rayuwarka Safwan. Hamdan baya nan, zan ɗauke ka mu gudu, duk da na san za mu sha wuya. Ni ba zan iya abin da aljanu za su iya ba. Gashi wannan gurin da muke yana da hatsari. Shiru ta yi tana jan numfashi, kana ta ce, ban san sunan ƙasar nan ba, amma yanayin sanyinta yana tabbatar min a yankin Iceland muke. Tabbas zai kasance Turkey. Ya za mu yi mu ɓoye wa Hamdan? Shiru suka yi na dogon nazari kafin ta ce, kaga kai ka tafi kawai, akwai kuɗaɗe da na ga ya zo da su, ka je ka kama hotel, ka gama shirinka a nutse, ka bar ni zan ji da komai, zai fi sauƙi ya cutar da kai fiye da ni. Girgiza mata kai ya koma ya zauna, zuciyarsa na bugawa, duk sai jikinta ya yi sanyi. Ta matsa ta ɗago kansa shi ma, ita ma itan yake kallo ya ce, kina tunanin zan iya rayuwa babu ke? Ki daina, ba zan iya ba Harmadan. Ko shari'a ta haramta aurenmu, ni sai na aure ki, kuma sai na raba ki da wannan mugun mutumin ko ta wanne hali. Ki zo kawai mu tafi tare. Saurin miƙewa ta yi ta ja da baya ta ce, na fi ka sanin halin da za mu shiga. Tafiya ta da kai tana da hatsari, ba za ka iya kare ni ba. Ko ba komai Hamdan musulmi ne, ba zai cutar da ni ba kamar yadda shaiɗanun aljanu za su cutar da ni ba. Ka tafi, na ce, ka tafi, zan biyo ka kwanaki kaɗan. Ƙin yarda ya yi da roƙonta, hakan ya sa dole ta shige ciki ta ɗauko wata akwati ƙarama da ta ga daloli a jere a ciki ta fito ta kama hannunsa suka fito. Cikin sa'a duk dakarun sun tafi masallaci. Allah ya ba su sa'a da gudunsu suka bar gidan. Suna nisa suka tari mota da hannu suka yi masa kwatance saboda ba sa jin yarensa, shi kuma bai jin Turanci. Ya kai su wani babban guri, a nan suka samu wasu suka yi musu bayani akan su gwada musu hotel su kama. Suna shiga ta zube a saman gado, ƙirjinta na ciwo, ta kwanta, shi kuma ya shiga wanka ya fito ya sa sallaya ya tayar da sallah. Sai lokacin hikima ta faɗo masa, ya miƙe da sauri ya fice daga ɗakin, ya sauka ƙasa ya nemi waya ya sa numban mahaifinsa ya kira shi. Bugu biyu ya ɗaga ganin numban ƙasar waje. Sallama Safwan ya inda Dadi ya miƙe daga inda yake zaune ya ce, Safwan, ina ka shiga ka bar mu da tashin hankali, me ya faru da kai? Sai lokacin ya ji wani kuka na neman ƙwace masa, ya ce, ina cikin tsaka mai wuya Dad.
Ba mutane ne suka sace ni ba, aljanu ne. Wallahi yanzu haka ina Toki, ni da Harmadan duk suka sace mu. Wata wawuyar ajiyar zuciya Alhaji Barau yayi ya ce, dama aramma ya faɗa min baka hannun mutane. Dan inda a hannun mutane kake da ba za ka daɗe haka ba. Yanzu dai a daren nan zan gama shirya komai na tafiya. Gobe zan taho zuwa nan da kwanaki 3 zan iso. Ka zama cikin shiri kuma ka dage da addu'o'i. Jinjina kai yayi suka yi sallama ya juya ya nufi ɗakin ya tadda ta kwance inda ya barta. Tsayawa yana ƙare mata kallo. Kyakkyawa son kowa amma komanta ya zo da ruɗani. A hankali yake jin wani matsanancin feeling ɗinta yana taso masa. Ya zauna kusa da ita tare da dafe ƙasansa. Ya matse hajiyarsa a tsakanin cinyoyinsa. Ya tsorata da lamarin Harmadan. Ko da wasa ba zai yarda ya haike mata ba. Addu'a ya kamata ya dage da yi a wannan lokacin. Su samu Allah ya kuɓutar da su daga hannun Hamdan. Su ma su yi rayuwa mai ‘yanci. Miƙewa ya fara zagaya ɗakin zuciyarsa na kai komo, tabbas yana son Harmadan kuma yana da muradin rayuwa da ita. Ko a ya take, to amma ta yaya aure zai yiwu tsakaninta da shi? Dole ne shi ne abin da yake yi masa kai kawo. Dole aure sai da waliyi. Kuma sai iyaye sun shiga ciki, to ita waye waliyinta? Waɗannan tunane-tunane su ne suka shagaltar da shi har dare ya raba. Kawai ya yada filo a ƙasa ya kwanta. Washe gari da safe ta tashi da zazzaɓi mai zafi. Ga amai da take yi, shi ne yake ta jinyarta yana ta zuba mata sannu. Da kuɗin da suka sato wa Yarima Hamdan suka rinƙa kula da kansu. Maganar kirki ba ta shiga tsakaninsu sai dai ido kawai. Cikin ikon Allah a ranar da suka kwana 3 a otal ɗin, da dare Daddy ya sauka. Bai kira Safwan ba sai da ya shigo hotel ɗin har ƙofar ɗakin su yayi knocking lokacin Harmadan na kwance a gado. Safwan yana mata sannu kasancewar laulayi take yi na gaske ba ta iya cin komai sai ruwa sai lemu. Haka ya sa ta zuge sai dogon hanci sai idanu. Tashi yayi ya je ya buɗe ƙofar a tunaninsa masu aikin hotel ɗin ne. Wani ihu ya rungume Dad shi ma ya rungume shi sai suka fashe da kuka. Dad na shafa kansa ya ce, laifin me muka yi maka son saboda mun ce ba za ka auri Harmadan ba shine ka zaɓi barin mu ka biyo ta nan ku yi camping ɗin kanku? A kan me Safwan, me yasa ka yi mana haka? Kuka ya sake rushewa da shi ya ce, wallahi Dad ba wannan ne ba, ni kaina ban sanya aka yi ba hakan ta faru. Sannan suka ƙarasa ciki yana ba wa Dad labari tare da ganar da shi halin da suke ciki. Nan fa Dad ya zauna yana kallon Harmadan yana nazarin ta ya sake kallon Safwan ya ce, me yake damunta ita ɗin to? Tsoro ne ya kama shi ya ce, am Dad, sai kuma ya yi shiru. Zuba masa ido Dad ya ce, amma me? Shafa kansa ya ce, aljanin da ya sace mu shine yake ikirarin shi mijinta ne. Yanzu haka zancen da nake yi maka cikinsa ne da ita. Ɗauke shi Dad ya yi da mari ya tashi yana masifa ya ce, zancen banza zancen wofi. Ka ɗauka yarda na yi da wani batun aljani har kake ƙara tabbatar min uban wa ya faɗa maka hakan tana faruwa? Ni tunda nake ban taɓa ganin inda mace ta kwanta ka shirɓan tana laulayin cikin aljani ba. Yanzu Safwan sakayyar ka gare mu kenan, irin tukuicin da zaka yi wa tarbiyyar mu kenan. Ka kyauta, tabbas ka kyauta. Wallahi ba za mu je da abin kunyan nan gida ba. A nan sai an ɗaura aurenka da ita. Duk in ya so sai ku faɗa wa duniya cewa aure kuka yi kuka yi cikin. Shiru ɗakin ya ɗauka kafin Dad ya zaro wayarsa a aljihunsa ya fara kiran mutane yana faɗa musu ya ga Safwan da matarsa har ma da ciki. Kafin ka ce meye wannan ya gama faɗa wa dangi sannan ya sake kiran wani malaminsa ya ce yana so a tara mutane da shehu da shaidu da siga a ɗaura auren ɗansa Safwan da Harmadan cikin sirri. Haka kuwa aka yi cikin abin da bai wuce 30 minutes ba aka yi komai aka gama ya dubi Safwan ya ce, cikin zai kai wata nawa? Duk da yanayin da aka yi waɗannan murɗaɗɗen auren bai hana Safwan jin daɗi a ransa ba. Wani ɓangare kuma da tsoron cewa Harmadan ta zama matarsu su biyu ga kuma ciki, to shin wannan cikin da ake liƙa masa ya kenan? Tsawa Dad ya daka masa ya ce, tambayar ka nake yi, cikin matarka wata nawa? A firgice ya ce, wata 2. Ba wai don ya san takamaiman watannin cikin ba, sai don fitar da kai saboda ya san shi ɗin ma karɓar ta fi masa sauƙi fiye da tsayawa jayayya. Murmushin takaici Alhaji Barau ya sake kiran wani kamfani a nan Turkey ɗin da suke haɗa aure, ya yi musu bayani babu ɓata lokaci suka ce ya zo. Ita dai Harmadan barcinta take yi bata san wainar da ake toyawa ba. Fita Alhaji Barau ya bar Safwan tsaye kamar.
Ƙago. Ya daɗe ba tare da ya san tunanin me yake yi ba. Sannan ya taka bakin gadon a hankali ya zauna yana shafar mararta inda take ta baccinta cikin kwanciyar hankali. Zuba mata ido yayi tare da jin wani shauƙi na fusgarsa. Ya kwanta a gefenta, ya juyo da kanta, ya haɗe bakinsu waje ɗaya, ya fara aika mata da wani zazzafan kiss da ya haukata ta cikin bacci. Ta sa hannunta ta tallafo kansa. Ya kuwa sake shigewa jikinta yana jin shauƙinsa na ƙaruwa. Ya janye hijab ɗin jikinta tare da cire bakinsa daga kan nata da sauri saboda ganin manyan kaya a waje suna hararsa. Ai ba san sanda ya kai hannu ya cafke su ba, hakan ne ya sa ta buɗe ido da sauri suka faɗa cikin nasa. Lumshe idonta ta yi saboda ba ta yi zaton hakan ba. Ya sa bakinsa ya kama nipples ɗinta ya zuƙa tare da tsotsa, ya sauke numfashi ya ci gaba da sha. Sosai salon yake shigar ta, salo mai ratsa kwanya da kwantar da hankali, ba irin na Yarima Hamdan ba da yake neman kashe ta ba. Yatsansa ya sa a gabanta yana wasa da belinta. Ta yi saurin janye masa saboda wani zafi da ta ji kamar ya fama mata miki, ta buɗe baki za ta yi magana. Hannunsa ya sa ya rufe mata baki, jikinsa na wata irin tsuma. Da ƙyar ya samu nasarar raba ta da kayan jikinta, ya shiga aika mata da salonsa masu rikita ƙwaƙwalwa. Turjewa da take yi sai ya zamana kamar wani sabon movement take zuwa masa da shi. Iyakar ƙoƙarinta ta yi don ta guje wa buƙatarsa, amma ina, ba za ta iya ba. Ya fi ƙarfinta, dole ta sakar masa jiki ya ci gaba da tsotse lungu da saƙo na jikinta. Ya daɗe yana tafiyar da ita da salonsa kafin ya ritsa ta. Lokacin da yake ƙoƙarin ƙarasa ladansa, ta yi saurin ƙanƙame shi saboda wata azaba da take tsinta. Shi kansa ya yi mamakin yadda ya kasa shigarta lokaci ɗaya. Sosai ya rikice mata, ya susuce yana sakin wata irin ajiyar zuciya. Ya ɗauki tsayin awa ɗaya da wani abu kafin ya ɗaga ta, shi ma ba don ya ƙoshi ba, sai don ganin irin jigata da ta yi da kukan da take yi masa. Sosai Safwan yake mamakin daɗin Harmadan da kuma dalilin kukanta. Ya san dai duk masifarsa ba zai zarce Yarima Hamdan ba. To me ya sa shi take yi masa kuka? Zama ya yi tare da riƙo ta ya ce, "Kukan nake son sanin dalilinsa." Sake fashewa ta yi da kuka tana shigewa jikinsa ta ce, "Na yi wa kaina alƙawarin ba zan ƙara aikata zina ba a rayuwata. Tabbas Allah yana jarabta ta da girbar laifin da ban aikata ba. Ba dan baya so na ba, sai dan ya gwada imanina. To ni meye kuma zai sa tunanina ya gushe nake biye wa shaiɗan ina aikata manyan laifuka haka?" Rufe mata baki yayi da nasa ya sha sosai sannan ya sake cewa, "Ni ma na yi wannan alƙawarin ban kuma karya ba. Dad ɗina ya zo kina bacci mai shegen nauyi. Na so yi masa bayanin cikinki ya ƙi yarda. Ya ce nawa ne, shine ya ɗaura mana aure ɗazun nan. Yanzu dai ke matata ce, Harmadan." Zaro ido ta yi tare da ture shi ta ce, "Kana hauka ne Safwan? Waye ya ce maka ana aure kan aure?" Murmushi ya ce, "Kuma ke ma waye ya ce miki ana aure tsakanin mutum da aljan?" Shiru ta yi masa, ya sake lakace mata hanci ya ce, "Yanzu wasan zai fara. Dole wannan azzalumin aljanin naki ya haƙura ya bar min ke. Ko iya haka ai na sha wahala." Sake janyo ta yayi yana shafa bayanta inda yake jin ɗumin jikinta yana sauka a hankali. Ya miƙe ya shiga bathroom ya haɗa musu ruwan wanka. Ya so yi mata ta ƙi, ta je ta yi da kanta, ta dawo ta tarar da shi a kwance. Sallolinta ita ma ta yi ta kwanta saman sallaya tana jin sa ya taso ya iso ya ɗaga ta cak ya ɗora ta a gadon ya bi ta ya danne. Ta yi saurin janyewa ta buɗe idanunta da suka kaɗa suka yi jawur, shi ma itan yake kallo. Ya ce, "Wai me yasa kike guduna ne?" Hawaye ta ɗauke a idonta ta ce, "Ciwo ne a gurin, ka bari ni na ji sauƙi tukunna don Allah." Dariya abin ya bashi ya ce, "Lallai kin raina ni ma. Kin manta kalamanki cewa fa kika yi ban iya shan nono ba balle cin mace. Kin ga kuwa ni da nake koyo ai ba zan dame ki ba. Ki yi baccin ki kawai ki bar ni na more ni ma." Cije leɓe ta yi tana jin sa ya rinƙa yawo da hannunsa a jikinta ta ko'ina. Ya fi awa 2 yana shan mamanta wanda take jin kamar yana zuƙar ranta. Mararta ta ɗaure tamau, da ƙyar ta ture shi ta dira a gadon ta riƙe cikinta ta saki kuka, shi ma ya sauka da murɗaɗɗiyar abarsa ya janyo ta ya juya ta ya fara tura mata. Tana ciccijewa, da ƙyar ya saita kansa saboda mammatsewar da take ya rinƙa buga mata aiki. Wannan daren ta ciwu sosai a gurinsa. Ba wai cin ne ya zame mata baƙo ba, a'a, ciwon da cikinta yake yi ne ya sa take jin azabar sosai. Tana samu ya ƙyale ta ta faɗa banɗaki ta zauna tana mayar da numfashi. Ta jima zaune cikin bathroom ɗin riƙe da cikinta yana yi mata azabar ciwo da ta kasa fahimtar inda ya dosa. Sosai take matagugu take nishin azaba inda Safwan da ke cikin ɗakin ya ji shiru ɗin nata ya yi yawa. Ya shigo bathroom ɗin da sauri ya riƙo ta. Ji ya yi an yi jifa da shi gefe, ya je ya daki garu, take ya faɗi ƙasa tim kamar buhun gero. Da ƙarfin hali kawai ya miƙe buɗe ido Idon da zai yi sai ganin Yarima Hamdan yayi a kansa yana huci. Sake sanya ƙafa yayi bal da Safwan, ƙofar ta buɗe ya watso shi waje, ya ci gaba da jijjiga shi yana ta moli da shi. Gaba ɗaya ya fitar da shi daga kamanninsa, inda a ƙarshe ya ɗauke shi cak ya buɗe windo ya saka shi ƙasa ya tafi lu yana ihun neman ɗauki. Yana faɗawa ƙasan benen ya sume, inda mutane suka yo kansa, wasu kuma suka yi saman da gudun masifa suka shiga ɗakin. Ga dai jini nan ɗanye sharaf a ko'ina na ɗakin, amma babu motsin mutane. Duk iya dubawarsu ba su ga kowa ba. Lamarin da ya ɗaure wa mutane kai suka fara sulalewa suna ficewa. Shi kam Yarima Hamdan yana gamawa da Safwan tunaninsa ya mutu, ya dawo ya ɗauke Harmadan ya keta bango ya fice daga hotel ɗin da ita. Kai tsaye wani jeji ya nufa da ita. Sun yi tafiya ta fi ta awa 3 a cikin dajin kafin ya isa ga wani tsibiri.
Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Labari na Hausa Novels, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti domin samun sababbin littattafanmu da zarar mun.